Murtala 2.
Kuɗin igiya.
Ka tara ayo dama ai tsakanin mu ai ba wani kaza kaza. Yanda huturin nan ya watso, to Ubangiji Allah ka sa mutane su gane. A gane, a gane gaskiya gaskiya ce, a rabu da ƙarya ƙarya ce.
Ai ba Allah. Lafiya lau, ya gari? Lafiya dai kake zaune a rana?
Wallahi ba lafiya.
Ya kai?
Wallahi ina cikin wani mawuyacin hali.
Kai din ko?
Wallahi. Wani aboki na ko in ce dan uwana ne ma ya cuce.
To yanzu da Allah ya haƙuri, ya haƙuri. Ya haƙuri, kwantar da hankalinka, kwantar da hankalinka. Yanzu abin da nake so da kai, ka gane? Ka ga nan gidana ne. Yanzu zan fita ne saboda ana tsumai na sauri. Amma da yamma ka zo ka same ni.
To.
Yawwa, ya sunanka? Eh?
Sunana Kabiru.
To Kabiru. To Kabiru, ka zo ka same ni, ka ji ko?
To na gode. Allah ya saka.
Mu ai da wani abu na taimako muna cikin sa. Ka zo fa ka samu fa. Yawwa. Sai in raba ka da wannan ruwan ɗorowar rigar.
In ka ce ma in zauna in jira ka, ai zan iya zama har yamma.
Ubangiji Allah, ina roƙonka ya Allah, ya Allah, don tsarkin mulkinka Allah, ya Allah, don kaɗaitakan zatinka Ubangiji Allah, wannan masifa da ya faɗi akan mijina, Ubangiji Allah ka yaye mana, Allah ka yaye mana, Allah, Allah ka tsira wannan masifa haka. Allah Ubangiji ka bashi iko yanda zai yi ya Allah. Allah ina roƙonka Allah, don isharka Allah, don bayyana ya Allah. Allah ka rufa mana asiri duniya wa lahira. Wannan babur ɗin da aka bashi aka ɗauke, da wannan gobara da ta faɗo mana, ya Allah Ubangiji ka tsere shi haka. Allah ka kaɗaita mana wahala. Ubangiji Allah ka ba mu yanda za mu, Allah ka ba mu yanda za mu, Allah ka rufa mana asiri.
Abun nan yana bani mamaki. Wai yanzu a rayuwa ka sha'anin arziki ka ɗora mutum akan dukiyarka, babu yadda za a yi wai sai a gyara maka.
A to ai mutum kenan. Ai ba dole suka zama ɗaya ba. Ba dole suka zama ɗaya ba.
Ai abun nan Al'ajabin labarin nan ne, kamar wani yaro na ne. Wai shi Usamatu na bashi abun nan dukiya ya ɗora shi kan jarin naira miliyan 30. Amma wai yaron nan wai yanzu wani na
Ai kai na ga amma ka ɗora yaron zaki, yaron zaki ai tsiya ne. Na wani mutumin da yaushe za ka ɗora yaron zaki akan haka arziki?
Bakari.
Bakari. Lafiya. Yawwa, a zo zo tashi tashi da Allah. Wannan yaron dama gwara da Allah ya kawo ka. Saboda ran nan na ga kai wani abu ya burge ni kuma na ji daɗin sa. Eh, na ga kai mutumin kirki ne.
Gaskiya ne.
Saboda haka ni ma zan ɗora ka a hanyar arziki.
To alhamdulillah.
Eh, zan ɗauko kuɗin baka rinka tura ka Lagos kana turo min kaya.
Alhaji, godiya nake, godiya nake.
Abin da ya kamata a yi kenan.
Ita dama a rayuwa
Na gode.
Godiya nake.
Madalla. Ya gidan dai lafiya ko?
Lafiya.
Madalla. Madalla, in ya so sai ka je ka sanar da gida ka ce to ga fa abin da na ɗauke ka. Da ni da kai duk ɗaya ne.
Insha Allah.
Eh, kuma sai ka riƙe amana.
A riƙe amana fa, dan mun yanzu ma abin da nake gaya masa kenan.
Haka ne.
Saboda irin abubuwan da suke aukuwa yanzu, ba taimakon ne ba a so ba, amma abin da zai je izo idan ka taimaka din shine abin da ake gudu. Saboda haka a riƙe amana.
Eh, shikenan, ka je ka sanar. Eh, na gode.
Bari in karasa gidan Hafizu Bello.
To. A'a. Me ya ka da Hafizu Bello?
A wajen gidan ne akwai mai ai gyaran takalmi.
To shikenan. Shikenan.
To ka gani fa Alhaji, abin da
Ka san wanda yake faɗa ɗin. In kana neman annamimi, ka san ana haifar mutum da salatin annabi.
Ilaihi raji'una. Shi yasa ya zama wani iri, ya zama da kunanni.
Ai, shi ne sa ko da yaushe za a ganye na kasa an shanya shi a rana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kullum bai na yawo da mutilaita yana shafa bakin ba haka ba zai iya magana ba. Bakin na ya tsatsage.
Inna lillahi.
Kullum da mutilaita a hannun shi.
Kuma
Eh, wallahi tallahi.
To ai sai mu ƙara.
Wallahi.
Kai, amma gaskiya wannan ƙauye akwai wahalar shiga. To amma wannan yaro kakatin ya nuna mun cewa ko dai a ƙauyen nan yake, tabbas a cikin garin nan yake. Amma zan yi ƙoƙari in shiga cikin shi Allah ya yarda. Wai, aiki sabo. Ka, ani ban taɓa ganin ƙauye mai wahalar shiga irin wannan ba. Ai, amma bari dai mu gani. Ani ban taɓa ganin ƙauye mai wahala irin wannan. Ka. Ah, yawwa. Kabiru ko?
Haka ka sani.
Eh, dole in san ka domin ka san ni ɗan sanda ne.
Dan sanda?
A'a, jimana, ba wai guduwa za ka yi ba.
To ai abin ne.
Idan baka manta ba, akwai wani lokaci da aka sace ma mashin. Oganmu ne ya turo ni. Domin lokacin da aka sace wannan mashin ɗin naka ya tabbatar mana akwai takardun mashin, akwai kuma katin ɗan ƙasan ka a ciki.
Eh, akwai.
Akwai. Bincike ne bincike muka tabbatar da wannan ƙauye kake, to shine na shigo wannan ƙauyen da ya da zuma in neme ka, kuma sai gashi Allah ya haɗa ni da kai. Alhamdulillah. Allah, wanda nake so da kai, ina so yanzu za mu tafi da kai mu je ka tabbatar, ka rubuta statement, ka tabbatar da wannan mashin naka ne. Saboda haka mu je mu samu mai gidan da ya turo ni, kaga sai ka yi cikakken bayani, ko ba haka ba? Yawwa. Yanzu sai ka shiga mota, saboda na ga hanyar taku ne, wallahi hanya akwai wahala. Na sha wahala a hanyar nan naku.
To da ka sani ba ta nan ka biyo ba, ta nan ai yafi sauƙi, nan ce hanya.
Ok, a to shikenan, zaga ya shiga mota.
Bari za ka
Ok, to madalla. Wannan hanya ai abun nasu sai a hankali.
Sai ka buɗe mu.
Wa to shigo mu je.
Yan can nan kenan za mu ci.
Eh, yanzu sai mun